Yau cikin takaitaccen lokaci zan ɗan yi wata nasiha ce musamman ga samari da 'yan mata waɗanda suke da niyyar aure. Abin da ya sa na ce zan yi ɗan wannan tsokaci ga samari da 'yan mata waɗanda suke niyyar aure shine, wato mu sani cewa shi aure na farko, kamar yadda koyaushe nake yawan nanata, aure ibada ne. Kuma a lokacin da ka ɗauki abu a matsayin ibada, to dole ne fa ka yi shi yadda Allah ya ce ko kuma yadda Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar. Abin da ya sa shine da yawa wasu suna shiga nadama da rayuwa da ƙunci a rayuwarsu ta aure. Amma mafi yawanci wasu ba su san cewa su ne suka shuka wannan nadama da ƙunci da baƙin cikin ba tun lokacin da suke neman aure. Na farko shine, shi wanda ya halicce ka ya tsara maka manual ɗin rayuwarka cewa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Kuma ta ina manual ɗin nan ya fito shine ta bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa ga yadda za ka yi tun daga matakin neman aure, ga yadda za ka yi tun daga lokacin da aka fara ƙwanƙwasa har zuwa lokacin da za a aure. To idan ka kauce wannan, ka ga ba za ka samu kai abin da kake so ba tun da ba ka yi wa Allah abin da ya tsara maka ba. So da haka na farko shine Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu, ba wai a aura saboda abu guda huɗu ba, ana yi dan abu guda huɗu. Shine ana aura dan dukiyarta ko dan kyanta ko dan danginta ko kuma saboda addininta. Sai Manzo Allah ya ce fa alayka bi zati din, ka nemi mai addini tarbat yadaka, hannunka za ta riba. To na farko shine ka nemi mai addini, ko da a ce kyakkyawa ce, to kaga haske akan haske kenan, nurun ala nur. Ta zama cewa tana da addini, wannan yana da matuƙar tasiri. Mutum duk yadda za a yi, ko doguwa ko gajeriya ko kyakkyawa ko baƙa ko duma-duma, zama cewa bayan wannan surar tana da addini, wannan yana da matuƙar tasiri. Zaka ga ribar wannan addini idan an shiga rayuwar aure. Haka zalika ke a matsayin ki ta mace, duk yadda za a yi, komai kuɗinsa, duk abin da za ki kalla, to ya zama cewa akwai addini a farko. Sai ki je kuma mai kuɗi, dogo, mai dogon hanci, mai kaza, mai kaza, mai masters, mai PhD, mai kaza, mai kaza. Amma dai ya zama cewa a dukkanin waɗannan abubuwan da ya tattara akwai addini a cikinsu. To sai ki ga cewa an zauna lafiya ƙalau. Saboda idan ba addini ba zai girmama ki ba, zai mutunta ki ba, saboda baya ma ganin girman wanda ya halicce shi ko bai san mutum. Duk abu manual ɗinka shine addininka. To idan addininka baka ɗauke shi da muhimmanci ba, to gaskiya za ka ga cewa duk komai ma ba ka ɗauke shi da muhimmanci ba. Sannan ya zama yana girmama iyayensa, yana ganin mutuncin mutane. Saboda idan ya zama cewa ba wanda zai gaya masa ya ji ko a gidansu ko a iyayensa, to za ki ga cewa duk lokacin da wata matsala ta zo, saɓani ne ana iya samu tsakanin ɗan adam da ɗan adam. To duk wanda za ki kai ki tunkara don warware matsalar ki ko a ba shi shawara ko a masa nasiha, kuma za ki ga ba su isa ba. To duk wanda kuma aka ce shi kowa bai isa da shi ba, gaskiya akwai matsala. Saboda haka ga shawara ga samari da 'yan mata shine, muddin kana son farin ciki da walwala da nishaɗi, to ya zama cewa wannan abin da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wanda ya zo neman auren kuka yarda da addininsa da kyawun ɗabi'unsa, to ku aura masa. In ba ku aura masa ba kuma, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta wakana a bayan ƙasa, ma'ana a gidanku na aure za ku ga fitina. Saboda haka yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar muhimmanci masoya su sani cewa addini da tarbiyya da ɗa'a yana matakin farko da ya kamata kai sorting out a matsayin ka na wanda za ka zaɓi abokin zama in kana son farin ciki. Allah ya ba mu farin ciki a rayuwarmu ta aure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na bar ku lafiya. A yi liking, a yi sharing, a kuma yi comment a wannan bidiyo domin mu ji ra'ayoyinku akan wannan topic da muka tattauna, kuma za mu rinƙa zuwa da su sannu a hankali. Muna godiya.